Idan kika saka wannan wandon, za ki zama kyakkyawa irin wacce kowane namiji yake so. Amma ina gargaɗinki, kar ki yadda ki cire shi daga jikinki. Kafin Sabrina ta tambayi tsohuwar me zai faru idan ta cire wandon, sai ta ga tsohuwar ta ɓace tamkar hayaƙi a cikin duhun dare. Sabrina ta tsaya a wajen riƙe da ɗan kamfai, tsoro ya cika zuciyarta.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folk Tales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Zamanin baya a ƙauyen Inyamurai an yi wata budurwa mai suna Sabrina. Sabrina ta taso a cikin talauci domin tun tana yarinya iyayenta duka suka mutu, danginta kuma suka ƙi karɓar riƙonta, ita kaɗai take rayuwa a cikin gidansu. Kowa ya san Sabrina a ƙauyen, ba don komai ba sai don yanayin halittar jikinta. Ta wata fuskar ana iya cewa Sabrina tana kama da dodanni, yanayin yadda jikinta yake siriri sosai, sai ƙaton kai da ƙwala-ƙwalan idanu. 'Yan matan ƙauyen sa'anninta idan suna tafiya mazaunansu na kaɗawa gwanin ban sha'awa, yayin da ita kuma Sabrina idan tana tafiya, tana tafiyar ne tamkar inuwar da iska yake ja a cikin yanayin shiru, wacce ba a muradi, wacce ba a so, kuma wacce ba a damu da ita ba. Sai dai kuma a ƙarƙashin rashin kyawun halitta irin na Sabrina, akwai wani sirri mai girma da babu wanda ya sani. An haifi Sabrina da wata baiwa. Lokacin da tana yarinya, mahaifiyarta na faɗa mata, "Duk namijin da ya aure ki zai tashi daga talaka zuwa shahararren mai kuɗi." Sai dai Sabrina ba ta taɓa yadda ta faɗa wa wani wannan sirri nata ba, domin ita ba mai kuɗi take so ba. Tana son samun namijin da zai so ta, so na gaskiya, wanda zai so ta a yadda take, ba zai ji tsoron fuskarta ba, wanda ba zai kushe yanayin ramar jikinta ba. A haka dai shekaru suka shuɗe, amma babu namijin da ya nuna yana son Sabrina. Hatta mabarata da 'yan dako gudun Sabrina suke tamkar dodanniya. Har ta kai wasu mazan suna iya fuskantar ta, su buɗe baki su ce, "Da a ce Sabrina ce mace ɗaya da ta yi saura a duniya, to da na aure ta gwara na mutu ban yi aure ba." Abin da ba su sani ba shi ne, auren Sabrina daidai yake da auren arziki da dukiya mara yankewa. Sabrina dai ta rungumi ƙaddarar ta hannu biyu. Duk shekara tana shuka doya a bayan gidansu. Kullum takan je rafi ta ɗebo ruwa ita kaɗai, ba mai kula ta, ba ta da ƙawa ko aboki, ita ce gatan kanta. Yau ta kama ranar bikin doya da ake gudanarwa duk shekara a ƙauyen nasu, yayin da mutane suka haɗu, samari da 'yan mata. Masu kiɗan ganga na yi, ana rawa da waƙa, dariyar mutane ta cika sararin samaniya. Ita kuwa Sabrina ta koma gefe guda nesa kaɗan da mutane, ta tsaya tana kallo kamar yadda ta saba yi a duk shekara. Ba zaɓinta ba ne kowa baya son ta, ba mai kula ta, ba mai son ta da abota, amma kuma ta karɓi ƙaddararta, ba ta sare ba har kullum. Tana nan tsaye tana kallon 'yan matan da ke zagaye filin suna rawa, samari na gefe suna kallon su cikin nishaɗi. A daidai lokacin ne wani abu ya faru. Saurayi ne ya nufi wajen Sabrina, sunan shi Ema, kyakkyawan matashi mai jini a jiki, yana sana'ar sayar da kwakwa da ruwan kwakwa. Lokacin da 'yan ƙauyen suka ga ya nufi wajen Sabrina, duk sai lumfashinsu ya ɗauke. Wasu suka fara nuna wanda ba su gani ba, wasu kuma suka yi dariya, yayin da wasu ke faɗin munanan maganganu, amma Ema bai kula su ba. Yana zuwa ya ce, "Barka da yamma 'yan mata," cikin murya mai laushi. Sabrina ta juya baya tana dubawa, a zatanta ko ba da ita yake ba. "Ni?" ta tambaya. "Eh, da ke nake." Waɗannan kalmomi sun shiga cikin kunnen Sabrina a bazata, nan suka fara magana da ita da Ema. Bai nuna gajiyawa ba, bai ƙyamace ta ba, haka zalika bai mata dariya ba. Ya tsaya ne suna magana yana sauraron ta cikin natsuwa. Lokaci na farko Sabrina ta tsinci kanta a cikin baƙon yanayi. Da aka gama bikin doya da yamma, Ema ya raka Sabrina har gida. Hanyar gidan nata da ke bayan gari shiru ya yi yawa.
Amma Emma ya ce, "So nake na tabbatar kin isa gida lafiya." Daga wannan dare ne kuma komai ya canza. Duk safiya Emma yana zuwa da ruwan kwakwa, Sabrina ta ɗauko kofuna na itace su zauna suna sha suna hira. Cikin ba wa juna labari da hira mai saka nishaɗi da dariya. Ƙawancensu ya yi girma, da kaɗan-kaɗan ya rikiɗe ya koma soyayya. Soyayya irin ta gaskiya ba ta yaudara ba. Irin soyayya da Sabrina ta daɗe tana jira. Emma yana son ta ba don kyau ba, ba don dukiya ba, kuma ba don diri ba. Yana son muryarta, dariyarta da kuma gaskiyarta. Sabrina ta ba shi dukkan soyayyarta, don haka Emma ya yanke shawarar aurenta. Haka kuwa aka yi auren, 'yan ƙauyensu sun cika da matuƙar mamaki. Ta yaya saurayi kamar Emma zai zaɓi Sabrina? Wane irin asiri ta yi masa ne? Kai, soyayyan nan ba a banza ba. Raɗe-raɗi na yawo ta ko'ina a cikin gari. Idan za su wuce hanya, maza na bin su da kallo suna girgiza kai, mata na bin su da harara, 'yan mata kuma na cin zarafin Sabrina. Sai dai a duk lokacin da hakan ya faru, Emma yakan riƙe hannun Sabrina gam, hakan na ƙara mata ƙwarin gwiwa. In ta ga haka sai ta yi murmushi, a karon farko ta mallaki farin cikin da babu wanda ya isa ya ƙwace mata. Bayan wata 2 da aurensu, lokaci guda kasuwancin Emma ya bunƙasa. Mutane daga ko'ina ke zuwa sayen kwakwa. Kankace menene tuni ya zama hamshaƙin mai kuɗi. Nan da nan kuma sai gulma ta cika ƙauye, cike da kishi mutane ke faɗin, ta ya mai sai da kwakwa zai yi kuɗi haka cikin ƙanƙanin lokaci, shin me yake faruwa ne? Gulma ta yawaita da yawa, kafin ɗan lokaci aka gano sirrin yin kuɗin Emma na da alaƙa da auren Sabrina da ya yi. Da faruwar haka, yanzu sai ya kasance mazan da a da suke cin zarafin Sabrina, yanzu begenta suke yi. Mazan da ko magana ba sa son yi mata, yanzu duk inda suka ganta sai sun rusuna suke gaishe ta. Su dai mazan da suke cewa da su aure ta gwara su mutu ba aure, yanzu suna buri ina ma a ce su ne Emma. Amma lokaci ya ƙure, Sabrina ta zama mallakin masoyinta na gaskiya, wato Emma. Wata rana da daddare ana ruwa mai cike da tsawa da walƙiya. Da safe Sabrina ta ga ƙofa a buɗe, amma ta nemi Emma sama ko ƙasa ta rasa. Ya ɓace, babu ihu ba hayaniya, ba sallama balantana ban kwana. Da labarin ya riski 'yan ƙauye, nan take wasu suka fara faɗin guduwa ya yi bayan ya yi arziki, wasu kuma na faɗin aljanu ne suka ɗauke shi, wasu kuwa suka ce Allah ne ya yi fushi da shi. Amma ita a nata ɓangaren Sabrina ta yi imanin cewa mijinta bai mutu ba, kuma ba guduwa ya yi ba. Amma a kwana a tashi, tsawon shekara 2 babu Emma babu labarinsa. Sai dai kuma a cikin shekarun 2, rayuwar Sabrina ta canza, canji irin wanda babu wanda ya zatonsa a ƙauyen nasu. Waɗannan mazan da suka tsane ta a baya, mazan dai masu aibata fuskarta da yanayin jikinta, su dai mazan da suke cewa da su aure ta sun gwammaci su mutu a gwauraye, yanzu layi suke yi a ƙofar gidanta. Maza har daga gari mai nisa suke takowa domin kawai su ga Sabrina. Wasu na kawo mata awaki, wasu na kawo mata ɗanyen nama, wasu ko kuɗi suke kawowa, yayin da wasu ke kawo kayan abinci. Wasu kuwa zama suke yi su ta kuka kamar yara, wai duk don ta ji tausayinsu ta aure su. Sabrina ta zama macen da kowane namiji yake burin aure a ƙauyen. Matan da a baya suke tsangwamarta yanzu kallonta suke yi cike da kishi. Yanzu duk inda mata suka taru babu zancen da suke yi sai na Sabrina, haka zalika maza. Matan a bayan idonta sukan ce, a kwana a tashi wata ran dai dole asirin nan zai tonu. Ta yi asiri take yi wa mazan suke santa, in ba haka ba me take da shi da mu ba mu da shi? Wasu kuwa tare ta suke a hanya suna faɗin, Sabrina, wai me kike wa mazan nan ne? Waye malaminki ki haɗa mu da shi? Idan ta ji haka sai ta yi murmushi mai wuyar fassara, sannan ta yi gaba ba tare da ta ce musu komai ba. A cikin mazan da suke tururuwan zuwa neman auren Sabrina, akwai wani mai suna Dele, shi ne ya fita daban. Dele mai sana'ar kamun kifi.
Dele ya iya tsara zance, kalaman bakinsa suna da zaƙi tamkar siga, suna da kaifi tamkar takobi. Kullum da yamma yana zuwa gefen bukkar Sabrina ya zauna kamar mai hutawa. Yana kawo mata gasasshen kifi da ɗanye, wani lokaci ya haɗo mata da lemu mai sanyi. Wata rana da daddare, bayan ya zo ta fito, ya dube ta haɗe da share hawayen ƙarya, ya kira sunanta, "Sabrina, zuciyata tana bugawa ne kawai saboda ke, don Allah ki bani dama. Ina burin maye gurbin baƙin ciki da farin ciki a cikin zuciyarki." Sabrina da ta gaji da kaɗaici, ta gaji da tsangwamar mutane, haka kuma ta gaji da jiran Ema bai dawo ba. Bayan watanni da daɗin baki Dele ya shawo kan Sabrina, ta kuwa amince aka ɗaura musu aure. Har bayan auren Dele yana nuna kamar ya fi kowa son Sabrina, yana ba ta kulawa, yana ririta ta tamkar ƙwai. Amma kuma a lokacin da sirrin Sabrina ya fara aiki a kansa, ya je rafi ya ga kifaye sun cika ragarsa. A lokacin da ya ji kuɗi masu nauyi sun shigo hannunsa, a lokacin da mutanen ƙauye suka fara kiransa Alhaji mai kuɗi, a lokacin ne halayensa na gaskiya suka bayyana. Ya daina dawowa gida da wuri, ya daina cin abincin Sabrina, ya daina ba ta kulawa, ya kuma daina kwana kusa da ita. Kwatsam a wani yammaci zance ya baza ƙauyen tamkar wutar kara. Wai Dele ya gudu tare da budurwarsa kyakkyawa mai zubin Coca-Cola. Ya gudu ya bar Sabrina ba tare da bankwana ba, ba tare da kunya ba, ba tare da juyowa baya ba. A karo na biyu, zuciyar Sabrina ta sake karyewa. A wannan lokaci ne kuma labarin Sabrina ya cika ƙauyen. Mutanen ƙauyen na cewa, idan kana son yin kuɗi da gaggawa to ka auri Sabrina. Amma fa kar ka sa ran kyau, domin ba ta da shi ko misƙala zarratan. A lokacin maza suka ringa yin tururuwa zuwa neman auren Sabrina, ba saboda soyayya ba, ba domin su rayu da ita na har abada ba. Suna son auren nata ne kawai domin su yi kuɗi. Ai kuwa ɗaya bayan ɗaya Sabrina ta ringa auren su, ba domin tana son auren nasu ba, sai domin ta gaji da kaɗaici, ta gaji da zaman shiru cikin tunani tana hawaye. Sai dai kuma ɗaya bayan ɗaya, duk wanda talauci ya sake sa arziki ya ziyarce shi, duk wanda ya ji aljihunsa ya cika, a lokacin da suka ga arzikinsu ya haɓaka, sai su saki Sabrina. Wasu sun gudu daga ƙauyen da kyawawan 'yan mata, wasu sun ɓace kamar yadda Ema ya yi, wasu kuma idan suka fita sai su ƙi dawowa. Ganin haka nan take gulma ta ƙara yaɗuwa a ƙauyen nasu, amma a wannan karan tare da tsoro. Gaskiya akwai abin tsoro a lamarinta. Duk wanda ta aura sai ya yi kuɗi, sannan kuma sai ya bar ƙauyen. Wataƙila aljana ce ko kuma annoba ce ga ƙauyen nan namu. Sai dai duk wannan raɗe-raɗin da ke yawo a ƙauyen nasu, maza ba su daina tururuwa zuwa neman auren Sabrina ba. Wasu saboda kwaɗayin yin kuɗi a dare ɗaya, wasu saboda hauka, wasu kuma saboda ganin ƙwaƙwaf. A duk lokacin da Sabrina ta yi aure sai mutanen ƙauye su yi shiru suna jira ya gudu, sannan sai su fara surutu. Zuciyar Sabrina ta tsage tamkar fasasshiyar ƙwarya wacce ba za ta iya riƙe farin ciki ko kaɗan ba. Har ta kai ta kawo ta daina fita waje, ta daina yin dariya, ta kuma daina yarda da cewa ta cancanci a so ta. Mutanen ƙauyen na yawan cin zarafinta suna dariya, suna faɗin ita rufaffen arziki ce a cikin mummunan jiki. Suna faɗar haka ne domin yin nishaɗi. Ita kuma Sabrina kalaman sun fi wuta ƙuna a cikin zuciyarta. Wata rana da daddare Sabrina ta fito da nufin ta gudu ta bar ƙauyen nasu na har abada. Ta nufi hanyar zuciyarta cike da ƙunci, ƙunci irin na wanda ya daɗe a cikin tsana, tsangwama da kuma yaudara. Tana ɗauke da baiwa, amma kuma babu abin da baiwar ta take tsinana mata face ciwon zuciya. Tana tafiya ne a hankali kuma da ƙyar, tamkar wacce take ɗauke da kayan nauyi. Kwatsam sai ta gamu da wata tsohuwa. Gashin kan tsohuwar fari fat, iska na kaɗa shi. Ta fara kallon Sabrina tamkar dama ita take jira. Sabrina na ƙarasowa tsohuwar ta ce, "'Yata, kyau ya hukunta ki da yawa. Karɓi wannan ɗan kamfai ɗin, idan kika saka shi, Za ki zama kyakkyawa wacce kowane namiji ke burin aure. Tsohuwar ta miƙa mata ɗan kamfai ɗin na tsumma. Sabrina hannunta na rawa ta karɓa, tsoro ya cika zuciyarta. Amma kuma wani abu da ya fi tsoron ya tsayar da ita a wajen. Tsohuwar ta ƙara da cewa, amma ki sani kar ki yadda ki cire shi daga jikinki ko me zai faru. Kafin Sabrina ta juya ta tambaya me zai faru idan ta cire, tuni tsohuwar ta ɓace tamkar hayaƙi a cikin duhu. To afuwa masu kallo, bari mu ɗan dakata a nan, mu haɗu a kashi na biyu kuma ƙarshe a cikin wannan labarin. Idan kana sha'awar labarai makamantan wannan, ka latsa subscribe channel ɗin nan namu. Kar ka manta da yi mana like da share da kuma comment a cikin wannan bidiyo.